Darasi, darasi gare mu gabaki ɗaya. To ban san abin da kake nufi da makomarta ba, ni dai na sani kullum alheri ne a zuciyata. Duk wannan abubuwa da ake ta yi.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda dai muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato Najeriya, inda za mu dara wato jihar Kano bayan da kotun ƙolin Najeriya ta yanke hukunci na ƙarshe da ta tabbatarwa da wato Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP nasarar zama wato zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, a inda kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da kuma wato kotun ɗaukaka ƙara duk ta tabbatar masa da wato da rashin nasara, inda ta tabbatarwa da Nasiru Yusuf Gawuna wato kujera ta gwamnan jihar Kano. Inda wato a jiya Juma'a 12 ga watan Janairun shekarar 2024 kotun ƙoli ta tabbatarwa da Abba wato kujerarsa. A wannan batu dai Kwankwaso wato ya yi wani jirwaye mai kamar wanka a inda ya ce ban taɓa wani abu don cutar da Ganduje ba kuma ba zan yi ba, in ji jagoran wato NNPP. Jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce abin da ya faru game da shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, wadda ta kai ga zuwa har gaban kotun ƙoli kafin a warware ta, babban darasi ne wato a gare su. Kwankwaso, wanda shine jagoran NNPP mai adawa ta samu gwamna ɗaya tak a zaɓen shekarar 2023, ya ce yanzu kuma lokaci ne da za a bar waɗanda Allah ya ba wa mulki su tafiyar da al'amuran da za su inganta rayuwar jama'a. A ranar Juma'a 12 ga watan wato Janairun shekarar 2024 ne dai Kotun Ƙolin Najeriya ta jingine hukunce-hukuncen ƙananan kotuna kan zaɓen gwamnan jihar Kano a Najeriya, sannan ta tabbatar da nasarar gwamna wato Abba Kabir Yusuf. Tun dai da ake ta wannan takaddama na kotuna a Najeriya, shi jagoran NNPP wato Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa wani wato furuci akan wannan wato hukunci ba. Kamar yadda za ku ji mu wato da hira ta musamman da 'yan jaridu suka yi da wato Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, ga wato hiran nan.
Darasi, darasi gare mu gabaki ɗaya. To ban san abin da kake nufi da makomarta ba, ni dai na sani kullum alheri ne a zuciyata. Duk wannan abubuwa da ake ta yi, ban taɓa zuwa na yi wani abu wanda yake ko shi ko waɗansu abubuwa, waɗansu mutane na yi wani abu na cutar da su ba, kuma ba zan yi ba. Amma dai na sani duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ai ba abin da ba za ka ji mutane sun faɗa ba. Ni dai a sani na har yanzu ba mu zauna da wani mun yi wata yarjejeniya na cewar a ba da kaza ko kar a yi kaza ba. Amma dai abin da na sani shine shi wanda yake shugaban ƙasa yanzu tare muka fara siyasa da shi a SDP, yana sanata na deputy speaker na House of Reps. Na sani tare muka yi gwamnoni da shi 1999 yana Lagos ina Kano. Na sani tare muka kafa APC da shi, duk gwagwarmayar da aka yi mu ne shugabannin kafa APC a wannan ƙasa tamu. Saboda haka kullum mutane su san cewa ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Kuma wa'annan mutane ma duk abin da suke na makirci aka yi a court, aka yi shi tun a tribunal, aka zo suka yi a wannan, yanzu duk sun gane kowa abu ya zo sun ce da alƙalai su yi a gaskiya, kuma alƙalai sun yi gaskiya, kuma duniya ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya. Babu wani tangarɗa, babu wani tangarɗa. Muna nan muna tafiya, suna yin jama'iyyarsu, muna jama'iyyar mu. Inda ya kamata mu taimaka musu, mu taimaka musu, su ma inda za su taimaka mana su taimaka, haka za mu tafi ai. Babu wani tangarɗa da aka samu a ko'ina.
Amma akwai yiwuwar za ka shiga gwamnati?
In shiga yin gwamnati? To ka bari sai an lokacin ya yi tukuna sai mu gani. Ai gwamna shine gwamna. Kowa ɗan ba da shawara ne. Ko ɗan da ka haifa ba za ka je ka zauna a ƙofar ɗakinsa ka ce kai za ka nuna masa shi zai je kaza ko ka zauna a ƙofar ofishinsa ba. Amma shawara tun kafin A kafa gwamnati nake cewa zan ba da shawara, kuma na bayarwa daidai gwargwado, kuma na san mutane ma akwai irina sun fi dubu, babu wani mutum ɗaya da zai ce shi zai iya. Amma babban abu shine daidai ake yi ko ba daidai ake ba. Kar ka damu da wanda yake ba da shawara. A ƙarshe in gwamna ko shugaban ƙasa ya yi daidai, duka credit gunsa zai tafi. Idan gwamna ko shugaban ƙasa bai daidai ba, duk matsala ta taso gurin kansa za ta je ta tafi. Saboda haka mutane ne ba su gane ba. Ni lokacin da ina gwamna, ina tabbatar maka da cewar ko a dustbin inda ake zubar da shara, na ga shawara wani ya rubuta ko jarida ko mai tsufanta ko a rediyo, na ga mai amfani zan ɗauka. Sai mutane sun gane, wasu ba su gane ba. Komai da lokacinsa. Lokaci zai zo na siyasa. Yanzu mu abin da muke so shine duka waɗanda Allah ya sa suka samu dama a ƙyale su su gwada gwaninta su. To gaskiya akwai matsaloli, to amma dama kamar ita court, Supreme Court, tunda ita ce dama ta ƙololuwa, inda ka shiga kotu a yau da ka ji irin su wa'annan manya-manyan alƙalai na Supreme Court yadda suka yi wa na ƙasan fata-fata. Sun faɗi maganganu wanda inda kamar a wani tsari ne ko a wata ƙasar.
Ƙarshen hira kenan da jagoran NNPP wato Rabi'u Musa Kwankwaso, a inda ya bayyana wato abubuwan da suka wakana da kuma yadda ya ɗauki wato Ganduje. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section, tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana.